Gaskiya ce. To da haka shugabanni da yawa a da mu kanmu a ƙasar Hausa, Bawa Jangwarzo, an yi Bawa Jangwarzo. Kun san tarihin Bawa Jangwarzo? Wani sarki ne da aka yi a ƙasar Hausa, saboda ƙarfin mulki zakara baya tara a unguwarsa. Yanzu da za ka siyo zakara daga wani waje yana ta kukuruku, da ka shigo yankin Bawa Jangwarzo ya daina, saboda tsabar isa da mazantaka. Jarumin sarki ne shi, duk a gabansa maza mata ne, ba namiji a gaban Bawa Jangwarzo, shi kaɗai ne namiji. Yadda aka gane Bawa Jangwarzo ya mutu, da ya mutu kukan zakara aka ji a gefen gidansa. Yarsa ta ce duk yadda aka yi a duba baba ba lafiya, domin yana shiga wani ɗaki ya wuridinsa na tsafi. Kun ga dai buzu, kun san buzu ai ko? Ba da duma ba, buzu, buzu. To buzu, Bawa Jangwarzo da ya mutu, inda yake sallah buzu tara ya fasa da goshinsa. Amma ba sallah Allah bace ba, sallah tsafi ce. An ce ya taɓa cike rijiya tab da dutse ɗaiɗai, yana "Rabbana atina fid dunya", baya ƙarasa fil akhirah. "Rabbana atina fid dunya", sai ya ɗau dutse ya jefa, kuma Allah ya bashi duniya. Allah ya bashi duniya. Yakan tuɓe tsirara haihuwar uwarsa, ya ɗau dutsen niƙa ya ɗora a
Wannan a kori wannan, a ɗaura wannan. Annabi kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Bayan shi ba a jima ba har an manta da an aiko annabi ya rayu da mutane, an koma mulki na zalunci. To ina ga kuma wasu waɗanda yake ba annabawa ba? Saboda haka ina so a fahimci wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, gwargwadon iko abin da mutum zai faɗa, zai faɗa abin da ya sani ne. To ni abin da na sani, akwai littafai da yawa da aka rubuta, akwai na Larabci, akwai na boko. Amma a na Larabci mafi yawanci, ban ce duka ba, mafi yawanci suna sukar daular Gobir ne. Saboda haka ba zan kawo hujja da su gaba ɗaya ba. Amma a na Turanci akwai waɗanda suka kamanta adalci. Misali, akwai malami na, duk kun san shi, Malam Ibrahim Suleiman na Kongo. Ya rubuta littafai guda biyu, ga su can, akwai ya Islamic State and the Challenge of History, akwai A Revolution in History. Akwai kuma littafai daban-daban dai da aka rubuta, Sokoto Caliphate, wane ne wane ne, duk an rubuta, an yi bayanai daban-daban. Shi Bawa Jangwarzo musulmi ne na farko dai kenan. Wasu suna cewa sunansa Abdullahi, shi ya sanya ma ake ce mai Bawa. Daga Abdullahi Bawa, ma'ana Abdullahi bawan Allah, sai ake ce mai Bawa. Wasu suna cewa sunansa Umaru a marubuta tarihi, Allahu alamu. Amma koma wanne ne, kaga dai suna ne na musulmi, Abdullahi ko Umar ko? Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah, Umar sunan sabon annabi. Sannan mahaifinsa sunansa Ahmadu, sarkin Gobir Ahmadu. Wasu na ce mai sarkin Gobir Ahmadi, shine mahaifin shi Bawa Jangwarzo. Mahaifiyarsa a tarihi an ce shi kaɗai ta haifa, amma mahaifinsa shi sarkin Gobir Ahmadu yana da zuri'a da yawa, yana da 'ya'ya da yawa, wasu su ce 11, wasu su ce 13, wasu su ce sha kaza, suna da yawa. Sunan shi Bawa Jangwarzo, kamar yadda ake cewa, ya samo asali ne saboda nacewa da dagewa da yake yi gurin roƙon Allah. Shi sa ake ce mai Jangwarzo. An ce wata ran mahaifinsa shi Bawan ya dawo daga masallacin Juma'a, ana zama a gaisuwan fada, da ya gaida shi yana tashi, yana gaishe sai tashi ya tafi. Sai ya kira shi ya ce, "Ina za ka yi?" Ce zai tafi ya ci gaba da addu'a. Sai ya ce, "Bawa kenan, Bawa Jangwarzo." To aka ce daga nan wannan sunan ya biyo. Kuma da yawa abin da ake nuna saɓani da gaba da ƙiyayya tsakanin shi da shi Usmanu ba haka ba ne. Bawa Jangwarzo, Malam Muhammadu Sakanau yana nan da ran shi, kuma yana nan a Zaria ma a yanzu haka. Ni da shi yake bani labarin cewa akwai sanda Shehu Usmanu, Bawa Jangwarzo ya aika aka kira sa. Kuma shi Malam Sakanau, ina so mutane su san jikan Shehu Usmanu ɗin ne. Balle ka ce kai kana ganin kana da wani fahimta ko kuma kana da wani soyayya da kafa na jikan nashi. Jikan Shehu Usmanu ne kai tsaye. An gane Hausa ai, shi ya faɗa mun. Bawa Jangwarzo aka kira Shehu Usmanu, ya ce mushi, "Akramakallahu, za mu tafi ran gadi wuraren Maraɗi." Sai ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Ya ce a mana addu'a, ya ce Allah ya bada sa'a. Ba ina so in bada labarin duka ba ne, amma mu kaddara ba jituwa, Ba shiri, akwai gaba, zai aika? To kaga wannan yana nuna yawancin abin da ake faɗa akwai san rai daga kowane ɓangare. Ita Gobir daularta tana da girma, akwai a Alƙalawa, ita ce wadda ta fi suna, inda su Bawa Jangwarzon suka zauna har zuwa lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Muhammad Yunfa ɗanshi da daular Usmaniya. Amma akwai sarkin Gobir na Gwadabawa, sarkin Gobir na Alƙalawa, sarkin Gobir na Sabon Birni, sarkin Gobir na Tsibiri, sarkin Gobir na Maraɗi, sarkin Gobir na Madawa, akwai su dai sarkin Gobir daban-daban, da sarkin Gobir na Isa, ɓangaren su Bafarawa kenan. To duk waɗannan sarakuna na Gobir da aka yi a baya, kamar yadda tarihi ya nuna, ba wanda ya haɗa kan Hausawa a lokacin suka zamanto masu kamar suka haɗe guri ɗaya irin shi Bawa. Ya hana wata daula ta yaƙi wata daula, ya ce duk daular ta fara yaƙin wata daula, sauran dauloli za a ɗaya yaƙe ta. To da haka aka samu wannan zaman lafiya da kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Shi Bawa Jangwarzo a lissafi ana cewa an haife shi kaman 17 ko 60 ne nake tsammanin, ko 17 o na manta, har 17 wani abu dai aka haife shi. Kuma gaskiyar magana, yanda ake faɗa na yanda aka ɓata tarihin cewa wurin kashe mutane, gurin kaza, gurin kaza, ba haka ba ne. Shehu Usmanu ya taɓa, shi Bawa Jangwarzo ya taɓa aikawa a kai ma malamai kyaututtuka na alfarma, kamar da sallah ko da wani abu. Sai Shehu Usmanu ya ce shi baya buƙata, yana buƙatar wani abu ne daban. Bawa Jangwarzo ya ce a ce ya zo, ya zo. Ya ce, "Modibbo, me kaka biɗa?" Ya ce, "Ni so nake a banni da ni da jama'ata mu ringa shiga gari da suturan da ya kamata, mu sa rawani wanda yake so, mata su sa hijabi wanda suke so, sannan a bari in ringa wa'azi a kasuwanni ko a wurin taruwan mutane da ni da almajirai na." Bawa Jangwarzo ce, "Wannan kake so?" Ya ce, "To kyautan ka ɗauka, na ban maka, sannan wannan kuma na baka dama." So da haka da yawa akwai abubuwa da yawa waɗanda tsakani da Allah ba a adalci a tarihin. Idan akwai sarakuna waɗanda suka yi zalunci ko suka yi wani abu a daula na Gobir, wannan wani abu ne daban, ba kuma zai taɓa shi sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ba. Tun suna azmin ake cewa daular su na Gobir ana musu kirari da cewa Gobir gidan faɗa, saboda jarumai ne su a wurin yaƙi, ba su da wasa gurin yaƙi, kowa ya san wannan. Da yawa a tarihin mutum ya duba, an dai zai adalci.